Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin karatun littafin Yaƙin Duniya, littafi na uku na marubuci Ismail Abdullahi, wanda ni Shiraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Amma kafin nan dai, kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Aljani Dumal ya ce wa wa'innan, ya ce, wa'innan arnan daji suna nan a tsakiyar dajin nan suna yaƙinsu, suna yankinsu Jirwa. Tabbas suna tsananin tsaro a wannan yanki, ta yadda ko baƙon dabba ta shigo wannan yanki suna gane ta. Da farko dai ni da kai za mu jarraba sa'armu wajen shiga yankin Jirwa ta ƙarƙashin ƙasa. In muka samu dace, za mu wuce tarkuna uku masu matuƙar haɗari. Matuƙar muka wuce waɗannan tarkuna, za mu tsinci kanmu a katangar birnin Jirwa. To a nan ne fa za a yi ta, domin ko ni ban san ta yadda za mu shiga cikin birnin ba. Sarki Ƙurungu ya ce, lallai za mu jarraba wannan dabara, domin nisan kwana sai da gwaji. Sai suka riƙe hannun juna suka saɓi wasu harɗaɗɗun kalamai na surƙulle, take ƙasa ta zuƙe su. Lallai tsafi gaskiyar mai shi. Haka suka dinga keta ƙasa suna wuce wurare masu haɗari danƙari. Suna cikin tafiya sai suka ji sun tsaya cik, abin mamaki. Sukai sukai amma suka kasa gaba suka kasa baya. Aljani Dumal ya kalli Sarki Ƙurungu ya ce, wannan ita ce tarkon farko. Ka sani da muna bisa doron ƙasa ne da yanzu mun zama tarihi, domin akwai tsagwaron jarumai da hatsabiban bokaye waɗanda kwata-kwata ba su haɗa hanya da tausayi ko imani ba. Saboda haka yanzu sai mu san abin yi. Lallai muddin ba mu ci gaba da tafiya ba nan da sa'a ɗaya, tabbas za mu hallaka. Hankalin Sarki Ƙurungu ya tashi, ya saɓi zantuka marasa kan gado, ya haɗa hannayensa biyu ya rufe idanunsa, ya dage da karanto tsamburukai da tsatsube-tsatsube, ya haɗa gumi sharƙaf kamar wadda aka tsamo shi a teku. Can wani hayaƙi ya gauraye guri, aka kwarara wani, aka yi wani gunji gami da gunji, sai wata mummunan halitta ta bayyana mara kyan gani. Halittar ta yi girman giwa uku, ta taso musu a haukace. Tana da wani ƙaton ƙaho mai tsayi da tsini, tana tafiya ƙasa na neman rubtawa. Aljani Dumal ya ce da Ƙurungu, sai ka buɗe idanunka domin ka tono tsuliyar dodo. Take ya buɗe idanunsa, ai sai ya arba da mummunan halittar nan. Ya dubi Aljani Dumal, aljani ya yi dariya ya ce, matuƙar muka yi nasarar kashe wannan halitta, to za mu samu damar ci gaba da tafiya a ƙarƙashin ƙasa. Matuƙar kuwa muka kasa hallaka ta, to nan ne maƙabartanmu. Oho! Sarki Ƙurungu ya zaro wani mashi ya kwarara ihu ya falfala da gudu ya yi gaba da gaba da halittar nan. Nan fa suka fara dambarwa da ɗauki ba daɗi. Shi ma Aljani Dumal ya afka mata, amma sai ta zame masa alaƙaƙai, domin da ta ɗaga ƙafarta ta maka a ƙasa, to baki ɗayansu sai su zube a ƙasa, sai da aka sai su zube a ƙasa. Ta yi sa'a ta suri Aljani Dumal ta wurga shi sama, sai da ya yi ƙoli-ƙoli sannan ya yo ƙasa. Halittar nan ta saita aljani da ƙahonta mai tsini, jira take yi kawai ya faɗo ta farke shi. Tabbas aljani ya fita a hayyacinsa kuma ya sadakar cewa ya mutu, domin ya kasa koda motsawa. Shawara ƙiris sauka a ƙahon. Sai Sarki Ƙurungu ya daka tsalle gami da alkafura ya sa ƙafa ya daki kan halittar nan, duk girmanta sai da ta baje a ƙasa. Aljani Dumal ya faɗo a turɓaya, Sarki Ƙurungu ya tasa a halittar nan da sara da suka, ta fusata ta yi ƙomaji kai ta gabza mai duka, tuni ya baje a ƙasa tamkar ya mutu. Ta ɗaga ƙafafuwanta sama da niyyar take shi, ya yi ƙomaji ya haukace ya kauce ma ƙafan nata ya sauka a ƙasa. Take ƙasa ta burme wani wawukeken rami ya wanzu tamkar rijiya. Aljani ya yo kanta ta baya, ta sa ƙafarta na baya ta maka mai, kai tsaye ya sume. Ko da Sarki Ƙurungu ya cewa in dai ba su zage dantse ba, to kuwa halittar nan za ta iya hallaka su. Sai ya kwarara ihu ya daki ƙasa ya jefar da mashinsa ya sanya hannunsa a gadon bayansa. Take ya zaro wani baƙin gatari na ƙarfe ya ƙara zuba kururuwa ya fuskanci halittar nan. Ya daka tsalle sai gashi a gadon bayanta, nan fa ya shiga auna mata miyagun sara marasa adadi tirka shi. Tsananin masifa ta kama juyi, tana tirza ta rasa yadda za ta yi, ta yi ta juyi inda Sarki Ƙurungu ya mata kaca-kaca ya taƙarƙare ya gabza ma ƙaton ƙahon Wani bahagon sara. Ai nan da nan ta yi rimi gami da wani ƙara, Ƙurungu ya ƙara zabga mata sara, kawai sai ta zube a ƙasa, inda Sarki Ƙurungu ya taka tsalle ya dire gami da rarumar mashinsa ya soke ta a wuya, take ta burkice ta mutu. Aljani Dumal ya kwarara ihu ya kama Sarki Ƙurungu kirari yana cewa, "Sannu Ƙurungu mugun sarki, gagara badau uban mazaje, turnuƙu faɗan iblisai, wane mutum wane aljan, sannu mutum da rabin wani mutum, sai kai biri da gatari kashe mai gona, kura mai cefanen almuru, kowa ya bi ka tabbas zai yi asara, ko bai yi ta kuɗi ba tabbas zai yi ta ransa." Sarki Ƙurungu ya kurara ihu ya dafa aljani Dumal ya ce, "Mu je abokina." Suka ci gaba da keta ƙasa tamkar masu iyo a ruwa, sai da suka yi kwanaki 7 suna tsoga tafiya ba su haɗu da wani haɗari ba. A rana na takwas ne suna cikin tafiya kwatsam sai suka yi karo da wata gagarumar wuta tana ci gagga-gagga tamkar za ta ƙona duniya. Tsananin zafi sai da suka ji kamar za su narke. Wutar ta mamaye ko'ina, tabbas babu wata hanya da za ka iya wucewa in dai ba ta cikin wutar za ka ƙarasa ba, za ka ratsa ba. Sarki Ƙurungu ya dubi aljani Dumal ya ce, "Ya kai abokina, ina mafita a wannan taƙin?" Aljani ya wani ajiyar zuciya ce, "Ka sani ya kai abokina, lallai akwai wasu gumaka guda bakwai na siddabaru a kusa da wutan nan. Ɗaya daga cikinsu shine sirrin wannan wuta. Lallai sai ka shafi kansa ka kuma sumbace shi, to shi ne zai motsa ya wuce gaba, mu bi shi a baya ya wuce da mu. Sannan ka sani gumakan irinsu ɗaya ne, amma tabbas shi sirrin wannan wuta ma'abociyar ruruwa yana da wani alama ta bambanta su, wanda gane wannan alama to daidai yake da neman abin da babu. Sannan ka sani idan ka taɓi gunkin da ba shi ba ne ba, to fa ka taɓo mana masifa da bala'i. Lallai matuƙar ka taɓi wanda ba shi ba ne, to zai yi wuya mu rayu. Tabbas da yiwuwan nan ne maƙabartanmu." Sarki Ƙurungu ya kalli aljani Dumal ya murmushi, sannan ya fuskanci wutan nan. Take gumaka guda bakwai suka bayyana. Duk iya kulanka da luranka baka isa ka iya gane wani bambanci ba. Kawai sai ya nufe su, yana zuwa gabansu ya daburce ya rasa wanda zai taɓa. Kawai sai ya yi ƙuru gami da shahada ya miƙa hannu zai taɓi gunki na huɗu. Aljani Dumal ya firgita ya kwarara ihu. Lokacin da Sarki Ƙurungu ya kai hannu zai taɓa gunki, sai aljani Dumal ya kwarara ƙara gami da kururuwa ya ɗora hannu a ka, domin ya tabbata Sarki Ƙurungu zai jangwalo masifa da bala'i. Ai kuwa hannunsa na dira a kan gunkin nan, sai gunkin ya yi wani girgiza, take ya motsa ya sa ƙafa ya banke Sarki Ƙurungu. Sarki Ƙurungu ya yi sama sannan ya faɗo tim, da ƙyar ya ɗaure ya miƙe kaico. Ai yana miƙewa kawai sai ya arba da gumakan nan baki ɗaya sun miƙe sun zama wasu zabga-zabgan aljannu suna riƙe da miyagun makamai dama da hagu tanƙari. Ƙurungu ya miƙe ya dubi aljani Dumal ya ce, "Ranar tafiya lahira ta tabbata. Na tabbata ran nan babu zama duniya. Tabbas tsakanin mu da aljannun nan dole wasu su ga bayan wasu. Ina fatan ka shirya da mutuwa ko rayuwa." Kawai sai ya zagaye takobi ya karci ƙasa ya falfala a guje ya nufi aljannun nan ba shiri. Aljani Dumal ya yi bayansa suka yi wani taho mu gama da aljannu, aka yi kwaran kwatsam wani miyataccen ƙara ya tashi, nan fa yaƙi ya sarƙe, masifa ta wanzu. Sarki Ƙurungu da aljani Dumal sun yi karan ɓatta da ƙarfa-ƙarfan mai wuyar kwancewa, domin sun sha bugu da maka gami da yanka a wurin haɗabiban gumakan nan da suka rikiɗe suka zama aljannu. Wani abin takaici shine ba sa jin duka, domin duk lokacin da Sarki Ƙurungu ko aljani Dumal suka daki ɗaya daga cikin aljannun nan, to dole sai ya yi jinyar hannunsa, domin tamkar ya daki dutse haka zai ji hannunsa. Gashi kuma uwa uba ƙarfi da tsini sam ba sa tasiri a jikinsu. Sun yi jina-jina inda tuni aljani Dumal ya fidda rai da rayuwa ya baje a ƙasa da ƙyar yake numfashi, jira kawai yake ya ji wani aljani ya ƙarasa shi. Amma shi fa gogon naku Sarki Ƙurungu sai ya ture ya ja daga ya ƙi ba da kai bori ya hau, suka yi ta kwaɗa masifa shi da gumakan nan. Can wani daga cikin aljannun ne ta ƙarƙare ya shammaci Sarki Ƙurungu ya kifa mai wani ƙwaƙƙwaran naushi a ƙirji. Tsananin zafi da raɗaɗin naushin sai da ya kwarara ihu ya yi sama ya faɗo ƙasa kim. Tsananin masifan dukan sai da ya kama aman jini, ganin shi ya nemi ya gushe, ya fara ganin duhu.
Ana cikin wannan hali ne ya hangi wani aljani ya ɗaga shafceciyar takobinsa zai datse ma aljani Dumal kai. Oho! Sarki Ƙurungu ya tabbatar matuƙar bai yi wani abu ba, to kuwa aljani Dumal ya gama rayuwa a duniya. Kawai sai ya kwarara ihu, ya damƙi ƙasa, ya gurza a idanunsa, ya yi wani ƙomaji gami da fallawa a guje, ya daka tsalle kamar wani ɗan biri, sai gashi a wuyan ƙaton aljanin nan. Ya ƙara kwarara ƙara, ya damƙi kan aljanin nan, ya tattare ƙarfinsa guda-guda, ya murɗe kan nan game da jijjige shi. Tashin hankali! Ai sai gashi ya tsigo kan aljanin nan tamkar ya tsige shuka. Take aljanin ya murmushe kamar busasshen ganye. Wani abin mamaki, sai shauran gumakan guda shida suka koma mazauninsu, suka ƙame a siffansu ta asali. Da sauri Sarki Ƙurungu ya tallafi aljani Dumal, ya ɗauko wani kurtun ƙarfe ya ɗuɗɗura mai ruwa a baki. Kawai sai aljani Dumal ya tashi ya zauna, ya dubi Ƙurungu ya ce, "Ya kai hatsabibi, shin a ina muke? Muna duniya ne ko ko aljanun nan sun turo mu ƙiyama ne?" Sarki Ƙurungu ya fashe dariya ce, "Abokina, ai mutuwa ba yanzu ba, lallai ba zan mutu ba har sai na mallaki mace ɗaya daga birnin Askandariya." Aljani Dumal ya ce, "To kai tsinanne, lallai kai la'ananne ne. To yanzu ya za ka yi da wacancan tsinannun gumakan marasa tabbas?" Kawai sai Sarki Ƙurungu ya miƙe ya dubi aljani Dumal ya ce, "Ka sa ido kuma ka saurari bala'i na gaba." Kawai sai ya nufi gumakan nan guda shida, babu wani tsoro ko fargaba a tare da shi, kai ka ce shi ne aljanin. Yana zuwa ya damƙi gunki na uku, kaico, ai sai gunkin nan ya yi ƙomaji gami da kawo ma Sarki Ƙurungu duka. Tuni ya zame game da daka tsalle, ya kama kan gunkin nan ya murɗe, ya tumɓuke ɗan banza. Ɗaya bayan ɗaya sai da Ƙurungu ya tumɓuke kan gumakan dan sai da ya rage shaura ɗaya, wanda kuma shi ne sirrin wuta ma'abociyar ruruwa. Take Sarki Ƙurungu ya shafi gunkin, kawai sai gunkin ya motsa ya fuskanci wutan nan, sannan ya keta tsakiyar wutan turka shi. Duk inda gunkin nan ya sa ƙafa, take wutar take mutuwa. Sarki Ƙurungu da aljani Dumal suna biye da shi a baya har suka wuce wutar lafiya sumul, babu abin da ya same su. Suna kaiwa ƙarshen wutar sai gunkin nan ya ɓace. Aljani Dumal ya dubi Sarki Ƙurungu ya ce, "Kai ba mutum ba ne, tabbas kai shaiɗani ne a cikin siffar mutane, kuma kai haɗabibi ne a cikin haɗabibai." Sarki Ƙurungu ya kurara ihu ya ce, "Sai ni Ƙurungu mugun kifi, kada na ganin ka ta kwana da yunwa, wane mutum wane aljan? Tabbas ni na fi ƙarfin yaro sai dai uban yaro." Aljani Dumal ya fashe dariya ce, "Uban yaro ma ba fa zai iya ba." Suka ci gaba da keta ƙasa a cikin ƙarƙashin ƙasa sai da suka shafe kwanaki 20 cif, sannan suka riski tarko na uku, kuma shi ne tarkon ƙarshe wanda matuƙar suka tsallake to za su isa katangar ƙasan arnan daji, wanda kuma keta wannan tarko tamkar yin gaba da gaba ne da mutuwa. Kai jama'a, ina jin ni ma fa a nan zan dakata da karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Yaƙin Duniya, littafi na uku. Insha Allahu gobe za mu ci gaba. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi.